وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Badar ta je tana cikin manyan matan sahabbai ruwan annabi alaihi har gidansa yake zuwa, har liman ya naɗa ta, amma ya ganta za ta tafi gurin jana'iza, ya ce Ummu Adiya ina za ku? Ta ce gidan jana'iza. Ya ce ku za ku yi wa gawar wanka? Ta ce a'a. Ku za ku haɗa ta? A'a. Ku za ku yi mata sallah? A'a. Ku za ku kai ta makabarta? A ce irji'ina mazurati la ma'ajurat. Ku koma nan. Matasanmu yanzu in sun yi aure suka fita daga irin wannan unguwannin tsofaffi sau koma waje sai su zama sagadaran su kawai suke. Sukarin nan wai ba zai siyo ka gida ba, sai dai yana zaune a gida matar ta bar gurin dan tebur a unguwa ta je ta siyo masa sukari, ganyen shayi ita za ta siyo, man da za a yi girki ita za ta siyo, nama ita za ta siyo, cefane ita za ta yi. Shi yana zaune kurin ya zama kamar namijin arni. Wani lada yake so ya samu, wani kiyayewa, wata amana ya riƙe ta Allah akan wannan. Sannan ya dinga furta magana washi ba zai ce da karti ba. To dan me yasa ya auren? Allah baya yi hukunci bisa jahilci ko son zuciya. Tunda ya rubuta ce shi zai yi, to in ya san ba zai iya bai hakura, amma muddar yayi to sai ya ɗau wannan nauyin. To da haka nake jan hankalin maza su fahimci cewa aure amana ce. Annabi alaihi salamu a hajjin bankwana abin da ya faɗa kenan, da wannan zan kammala. Yana cewa da mu ittaqullaha fin nisa'i wastausu bihinna khaira akhastumuhunna bi amanatillahi wastahalattum furujahunna bi kalimatillahi. Annabin rahama sallallahu alaihi ce innama nisa'u indakum awan, mata a gurin ku ribatattun yaƙi ne, ba su koma gidansu ba sai da izinin ku, ba abin da za su. To da ku ji tsoron Allah a cikin sha'aninsu, ku kiyaye, ku taimake su, raunana ne, ku taimake su, raunana ne, ku kiyaye su, ku yi haƙuri da su. Duk abin da za ku yi, za ku ɗaga ƙadarin su ku yi, da kau da kai, da yin kara, da taimako, da girmamawa, da kyakkyawar kalma, da kyakkyawar mu'amala. To ita annabi alaihi salam yake kiran mu mu maza mu yi wa 'ya'ya mata ko mu kiyaye alfarmar magabatansu. Kada a ba mutum ya kuma ya raina magabatanta har ma ya dinga ganin cewa wai ci da ya ɗauke musu nauyi, bai zama ɗan arziki ba. Saboda haka annabin rahama da shari'a alaihi salatu wassalam ya nusar da mu wannan. Ina kwatan mai ƙoƙari mu kula da wannan al'amarin, al'amura sai su zama daidai. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a wannan aure da za a yi. Allah ya ba da zuri'a saliha ɗayyiba kasira. Sauran 'yan mata kuma da zawarawa da ba su da aure, Allah ya hore musu mazaje na gari, kuma Allah ya hore musu biyayya aure. Su ko maza, Allah ya hore wa maza zuciya, ya hore musu tsayawa su sana'a ta gaskiya, ya hore musu ɗaukan nauyin iyali, mu kuma ya hore mana magabatanmu kuma da iyayen namu da kakannin namu da yayyan namu na wannan gidan, Ubangiji ya ji kansu, ya jaddada musu rahama. Wanda kuma suke riƙe da gidan a yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya musu jagora kuma ya sa rakiya ta yi tsawo, kuma Allah ya sa bayan su ma ƙasar Kago ta sake mai da Kago. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta miji aka ce da neman yardarsa. Al'umma ta mu ce ta zama kusan rayuwa suke ta rashin manufa. Kullum biki za a yi kaza, kuma sannan har mutuwa ta zama biki. Wance ta zo, wance ba ta zo ba, shi ke ya zama fitina. Inda za mu komo kan inda annabi alaihi ya ɗora mu, shi kenan. Ni yanzu an yi mutuwa, kusan na je jana'iza da kuka na kan dawo, saboda mata sun canja jana'iza daga yadda annabi sai ɗora mu. Sun canja, kawai sun zuciya aiki.
Daga cikin wanda suka je Badar, Ummu Adiya. Badar ta je, tana cikin manyan matan sahabbai ruwan annabi alaihi, har gidansa yake zuwa, har liman ya naɗa ta. Amma ya ganta za ta tafi gurin jana'iza, ya ce Ummu Adiya, ina za ku? Ta ce gidan jana'iza. Ya ce ku za ku yi wa gawar wanka? Ta ce a'a. Ku za ku haɗa ta? A'a. Ku za ku yi mata sallah? A'a. Ku za ku kai ta makabarta? A ce irji'ina mazurati la ma'ajurat, ku koma da zunubi ba da lada ba. Amma mata sun so su cika, in wata bata zo ba sai a ce wance kwa ta zo, ai ba a ganta ba, shi na zama fitina. Rayuwa ta zama kuma sha'awa, abin nan biki. Duk abin da ka sani musulunci in banda wannan biyar ɗin ba abin da ya farlanta kan kowa, sai kuma ilimi, shi ma kowa an farlanta masa, amma ba a kansa ake tafiya ba. Akan abubuwan da yake na kifaya, in wani zo ya ɗauke wani sai an bai da shi dole. Dole ko muddar annabin da Allah ya kuma mana sai ya tsame mu daga wahala, ya ɗora mu cikin sauƙi, aka ƙi bin safto mun sauka daga hanya, kuma wahala za mu sha. Wannan shi ya jawo kaga mata suke wannan. In ba ta zo ba za a hura wuta, ko ba mai hankali zai ce ba haka ake ba, tana ƙarƙashin aure sai mijinta ya yadda. A'a, sai a hura wuta, a hura masa, a hura mata, sai mun dawo kan hanyar da annabi alaihi ya ɗora mu tukunna, to za mu zauna lafiya. Wannan shine abin da nake hora mu a kai. Sai da yake kuma da kai haka na manta maganar jiki da na faɗa, a ciki akwai yin asuwaki da goge baki, namijin ya yi, ta ma matar ta yi, domin abin da zai zama da wato soyayya kenan. Sannan turare, wanka da kau da gashi daga duk wani matse-matse wanda idan akwai gashin ba za a ji daɗin mu'amala ba, a kau da shi kuma a shafa turare. Wanka, shafa turare da kuma goge baki, a yi asuwaki. Sannan kuma kalmomin da za a faɗa zo masu kyau. In mace tana neman wani abu a gurin mijinta ta faɗa da harshe mai lumana tare da barkwanci, shi ma yana neman wani abu a gurin ta faɗa da harshe mai lumana tare da wato tare da barkwanci. To shine jiki zai samu haƙƙinsa, hankali zai samu haƙƙinsa, ruhi kuma zai samu haƙƙinsa, kuma sai a samu sakamako gobe kiyama inda Allah zai ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna, ku shiga aljanna ko da matanku ana faranta muku rai. Allah ya sa muna cikin masu wannan arziki. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum malam. Da yawa, musamman ma wannan lokaci na yanzu, in na duba abubuwan da suka wuce sannan muke ko samari ko me, na ga iyayenmu yadda suke ƙoƙarin ayyuka iri-iri.